Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da fara saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Hatsabibin Kishi. Shirin Hatsabibin Kishi shiri ne mai dogon zango wanda zai fara zuwar muku akan YouTube channel mai suna Bishari Production. Sunana Muwaffaq Gallery. Sha'awa da mahaifinta a lokacin da ya kawo mata ziyara yana cin kayan ciye-ciye, yana ta faman santi. Sunan mahaifin nata Garbati Tsohon Najadu. Garbati Tsohon Najadu ya buɗi baki yake cewa da Sha'awa, "Ƙaniyarki, na ce ƙaniyarki, ‘yar banza. Wannan irin kaya da kike ta dabga ka kin banna a can gefe guda ina ta zabgar wahala, na koma talauci ya mai da ni tamkar ɓeran masallaci." Sha'awa ta yi dariyar keta sannan ta ce, "Allah ya bar min kai babana, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, ai idan na ci tamkar kai ne ka ci babana." Tsohon Najadu ya ce, "Yo, in ban da ƙuruciya ke ma ina maganar wannan, ai ba wata maganar cewa da kai da kaya mallakar wuya ne, abin da kika ci shi kika ci, abin da na ci daban da wanda kika ci." Sha'awa ta buɗi baki ta ce, "Ai wani hanzari ba gudu ba baba. Waccan shegiyar tinkiyar tawa duk abin da zan ɗauka ko na sata sai ta gaya mai gidan, kaga kuwa ta yaya zan ɗauka na kawo maka? Komai za ta yi kamar ta Allah, ta hana ni rawar gaban hantsi a gidan nan, ta sa min ido ni da 'yata." Garbati Tsohon Najadu ya ce da Sha'awa, "Mu za ta gaya wa tsoron Allah? To ko tana magana da babbaƙu ko da farfaru, ni ɗinnan da kake gani babu ayoyin da ban sani ba, kawai dai dan na manta su ne." Sha'awa ta yi collapse da fuska sannan ta ce, "Ito haka ne, amma kuma ka manta Allah shadidil iqab ne, mai tsananin hukuba ne." Garbati Tsohon Najadu ya turɓune fuska sannan ya ce mata, "A'a, dakata, kar ki sa jikina ya yi sanyi, maza ki je ki ɗauko min abin da kika tanadar min, don kin san ba zan yi zuwan banza ba. Yau ban da abin ƙuruciya ai an ce rahamar Allah ta rinjaye azabarsa. Maza maza ki tashi da sauri ki je ki ɗauko min abin da nake jira." Jamila da Mairo 'yar aiki da kuma Yasmin 'yar aikin amarya. Jamila tana wanki ta gaji, gashi kuma yamma ta yi likis. Jamila ta kalli Mairo sannan ta ce, "Da Allah Mairo, zo ki kama min wankin nan, kar dare ya yi min, ko ɗauraya ce ki yi min, kar Alhaji ya dawo yana faɗa saboda dare ya yi kuma ni ce da girki, gashi kuma har yanzu ban gama ba." Mairo 'yar aiki cikin harara ta kalli Jamila sannan ta ce, "Ke baiwar Allah, ko a ƙauye ina da ‘yancin yin abin da nake so, ballantana kuma a birni. Kin san yanzu na waye fa, na sha jarmiya, na san fari, na san baƙi, na san masoyi, na kuma san maƙi." A daidai lokacin ne Yasmin ta fito kai tsaye daga cikin gidan. Yasmin ta kalli Jamila sannan ta ce, "Gaya mata dai da manyan baƙi, ‘yar aiki ai ba baiwa bace ba, kuma ko da Abba ya kawo ki gidan nan ba wanki ya ce ki yi ba. Hasali ma saboda ummanmu aka kawo ki gidan nan, domin ummanmu ba ta saba da aikin wahala ba." Jamila ta ce, "Ni kike gaya wannan maganar? Ni ba mamanki bace ba?" Mero ta kalli Yasmin sannan ta ce, "Ta gaya miki abin da ya fi haka ma, domin gurbin ido ba ido ba ne." Yasmin ta ce da Mero, "Gane min hanya ‘yar uwa, wai makaho ya so tsegumi. Mutumin da baya son uwarka yaushe zai so ka a duniya?" Mero ta ce, "Ki zo mu tafi sabgar gabanmu, ina da uzuri da yawa dan baƙo zan yi." Sha'awa da Jamila da Alhaji da kuma Yasmin a falo. Jamila ta kalli Alhaji sannan ta ce, "Alhaji, yanzu abin da Mairo ta yi min ba za a ɗauki mataki ba, na san ko ban haife ta ba amma na girme ta a shekaru." Alhaji cikin tsawa ya buɗi baki sannan ya ce, "Dakata, ai duk abin da ya faru ne a idon Yasmin ya faru, kuma yaro baya ƙarya. Ke Yasmin, gaya mana abin da Mairon ta yi mata." Yasmin cikin harara da tsiwa ta kalli Jamila sannan ta ce, "Ƙarya ne Daddy, kawai sharri take son yi mata, ai daman ta ce sai ta ga ta a gidan nan." Jamila cikin mamaki ta ce, "Subhanallahi, yaushe na faɗi wannan kalmar ga Mero? Ko don ban faɗa masa abin da kika yi min ba ke ma?" Sha'awa nan take ta miƙe cikin faɗa take cewa, "Ke dakata, Kuma ya wuce kaina ya koma kan 'yata, to ki buɗe kunnenki ki saurare ni da kyau. Ni dama sai na ga bayan ki, na ga ƙarshen ki a gidan nan. Kuma sharaɗi na ƙarshe, ba za mu tashi ba sai ka yi mata shamaki tsakanina da Mairo a gidan nan. Ba za ta ƙara saka ta aiki a gidan nan ba, ko da miƙo min tsintsiya ne, ko ba dan ni aka ɗauko mai rab aiki a gidan nan ba. Alhaji Yakub yana so saƙiya sannan ya ce, gaskiya ne, dan ke na ɗauko ta, kuma daga yau Jamila na sa miki shamaki da Mairo. Duk abin da ya same ta ko iyayenta ba kanwar lasa ba ne, babu ruwa na, idanu ne kawai nawa a ciki. Mero da Yasmin da Shahida a tsakar gida. Dariyar mugunta tsakanin Yasmin da kuma Mero yayin bullowar Shahida wajen su Mero da kuma Yasmin. Shahida take cewa, ku yi dariya son ranku, domin wata rana za ku yi kuka mai yawa. Kamar yadda kuke wannan dariyar, za ku yi kuka mai yawa kamar yadda kuke wannan dariyar. Sannan kuma bakin ciki zai wanzu ga wannan muguwar fuskokin naku mai cike da annuri da mugunta. Ku sani cewa Allah baya gyangyaɗi bare barci, don haka kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Sannan Shahida ta shige ta bar su, yayin da Mero da Yasmin suka saki baki suna kallanta. Mero take cewa, kina kallo tana gaya mana magana ba za ki ɗauki mataki ba? Ai wallahi in banda an sa mana shamaki da ita da uwarta, da ta gane shayi ruwa ne a wajen nan. Yasmin ta ce, wallahi ji na yi kamar an ɗaure min ƙafafuwa na da bakina, amma ki ƙyale ta, wata rana za mu haɗu. Garbati tsohon Najadu da ƙanin Sha'awa wato Ahmad da Mairo. Garbati tsohon Najadu yake cewa Sha'awa, ta naka naka ne, in kin ga yadda muka shiga tsohon daji domin samo miki wannan magani, da kin zubar mana da hawaye. Ahmad ƙanin Sha'awa ya buɗi baki yake cewa, wannan shine sirrin manta uwa, wannan kuma shine bita zaizai, na ƙarshe shine takalmin kaza, yake mata nuni da abin da ke hannunsa. Sha'awa ta yi dariyar ƙeta sannan ta ce, na gode baba, in ba mai ƙaunar ka ba wa zai yi maka irin wannan a duniya? Ai daga mahaifinka sai ɗan uwanka, ina alfahari da ku. Tsohon Najadu sannan ya buɗi baki ya ce, ai ba zancen alfahari ba, ki yi min bayanin hatimin nasara, na ji domin wannan kullun ya fi na kullun, saboda shi ne imani na. Wannan kin ga fa har bashi na ciyo saboda na haɗa miki shi. Maganin nan boka ya ce maganin babu bashi. Allah ya sa ina da aboki a kusa, da ƙyar na samu 40,000 a wajensa, sannan na haɗa na samu na karɓo miki wannan maganin. Ahmad ya buɗi baki sannan ya ce, ni ma abin da na gani kenan. Kaga da ta jona ni da mijinta ya kai ni kamfaninsa, kaga ai da komai mun shawar shagami sosai. Sha'awa ta yi dariyan mugunta sannan ta ce, ai ita ma tamu ce, ‘yar hannu ce. Ahmad ya buɗi baki sannan ya ce, ai ma da ta jona ni da mijinta da tuni na warwasa, sannan kuma mun fanta ma tare da ni da kai baba. A daidai lokacin ne Mera ta shigo wannan wajen inda suke da niyyar wucewa. Sannan Sha'awa ta yi dariyar mugunta ta kalli mahaifinta ta ce masa, ai ita ma tamu ce, ‘yar hannu ce. Garbati tsohon Najadu ya bushe da dariya sannan ya ce, ki ce ‘yar hannu ce, to ya sunanta ne? Sha'awa ta kalli Mero sannan ta ce, sunanta Maryam. Tsohon Najadu ya buɗi baki sannan ya ce, oh, Maryamu da kenan, ai sunan kakata ce da ita, inkiya kuma shine ake ce mata Daso, ai wa babban suna ne wannan. Ahmad shi ma ya tofa albarkacin bakin shi da cewa, to kaga baba, yanzu ido zai dawo kanmu, ni ka bar ni na dinga karɓar maka kuɗi tunda gidan surukai ne. Garbati tsohon Najadu ya ce, mahaukacin kare ne ya cije ni zan turo ka karɓar mun kuɗi bayan na san ɓarawo ne kai? Ai gara ki turo min Mairo, ga Meran ma mai hankali, kawai ki dinga turo min ita tana kawo min kuɗaɗen. Sha'awa ta ce, Mero ajiye musu ruwan ki tafi ki je ki ƙara samun. Garbati tsohon Najadu.
Shagon talakawa ne matsakaici wanda yake kawo mata cikinsa, wato yana baɗalanci. Yana sanda yana nuna mata hannu da nufin ta zo, ita kuma taƙi a yayin da za a gansu. A lokacin ne mutanen unguwa za su taru a wajen domin ganin abin da tsohon Najadu yake ƙoƙarin aikatawa. Jamila da kuma ƙawarta. Ƙawar Jamila, wato sunanta Barira, take cewa da Jamila. Jamila take cewa ƙawarta, "Barira, na gaya miki ba zan nemi taimako a wajen 'yan tsibbu ko bokaye ba. Allah yana ganin halin da nake ciki." Barira ta ce, "Jamila, ba wai ina nufin ki dawwama a cikin halin ba, ina nufin a karya sihirin da ke jikinki. Kin san an ce da sihiri ake karya sihiri, kin ci Jamila?" Jamila ta ƙara da cewa, Kin manta duk wanda ya je wajen boka sai an yi kwana 40 ba za a karɓi sallarsa ba ko azuminsa? In na mutu a wannan halin fa?" Alhaji Yakub ne mahaifin Yasmin da kuma Shahida a zaune a falo. Yara za su je makaranta, sai Yasmin cikin wasa da murna take cewa, "Daddy, ba ni kuɗin makaranta yau, ina buƙatar kuɗi sosai saboda ƙawayena na zuwa da kuɗi makaranta." Alhaji Yakub ya yi dariya sannan ya ce, "Haba 'yar lele, haba 'yar lelen baba, kamar ke ƙawayenki su fi ki komai na rayuwa?" Duk abin da suke yi su Shahida suna kallon su. Yasmin ta buɗi baki take cewa da mahaifinta, "Ya zan yi yanzu tunda ka daina sona?" Alhaji Yakub ya yi dariya sannan ya ce, "Haba dai 'yata, wane mutum in ji mutuwa, ga wannan ki riƙe." Ya bata ₦2,000 sannan ya ce, "Ki yi yadda kike so, baby na." Shaida buɗar bakinta sai take cewa da Alhaji, "Ni ma Daddy nawa, saboda tare za mu tafi." Alhaji Yakub sannan ya kalli Shahida yake cewa, "Kai, wannan yarinya akwai 'yar baƙin ciki, yanzu banda mugun hali, dan kawai na ba wa 'yar uwarki kuɗi, ke ma kin koyi irin halin uwarki, to ki tafi, ba zan baki ba, ba ni da shi." Yayin da Shahida ta tafi gurin babarta cikin kuka, babarta Jamila take cewa, "Haba yallaɓai, hakan ba daidai ba ne ba, a dinga nunawa 'yar bambanci ƙiri-ƙiri suna kallo, hakan shi zai kawo rabuwar kai a tsakaninsu." Alhaji Yakubu yake cewa, "Kowa ya zauna lafiya shi ya so, yarinyar da na haifa arziki ya bayyana a gidan nan ita za a sa a gaba? Aini auren uwarta babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya, don haka daga wannan rana irin ta yau, duk ranar da na ƙara samun ki kin yi ƙorafi akan wannan yarinya, ke ba matar gidan nan, to ki tabbata daga ranar ke ba matar gidan nan ba ce." Jamila ta ce, "Subhanallahi, me kake ƙoƙarin furtawa ne Alhaji? Hakan akan me kake ƙoƙarin furtawa ne Alhaji akan abin da bai taka kara ya karya ba?" Yasmin cikin gyatsine da rashin kunya ta buɗi baki sannan ta ce, "A gurinki ne bai taka kara ya karya ba, amma a gurin wanda ake zalunta ya wuce ƙololuwar yadda kike zato. Bana afuwa, bana yafiya, bana mance da ranar da zan ɗauki fansa zuwa gare ki." Yayin da Jamila da Shahida suka kalli junansu, sai Jamila ta kalli Alhaji Yakub don gani ko zai ɗauki mataki a kai, amma ba abin da ya farta. Sai Jamila ta kalli Alhaji Yakub don ta ga zai ɗauki mataki akan abin da yarinyar ta furta. Alhaji Yakub sannan ya buɗi baki ya ce, "Tabbas Yasmin baki yi ƙarya ba, domin babu yadda za ka so maƙiyinka kuma ki rubuta ki ajiye, babu ranar da 'yar nan za ta so ki. Kar ki koma ga Ubangijinki. Babu ranar da yarinyar nan za ta so ki har ki koma ga Ubangijinki. Wannan yarinyar ƙarama har za a dinga sa'insa da ita, maimakon ki ringa girmama ta kuma sai ki dinga jin haushinta, baki san ranar da ita ma za ta ji kanki ba." Yasmin ta buɗi baki ta ce, "Ina zan ji kan wannan matar bayan ni ba makauniya ba kuma ba kurma ba? Duk lokacin da uwata ba ta gidan nan sai an zalunce ni." Cikin kuka da shagwaɓa take cewa, "Akan wannan tsinannun kuɗin ake baƙin ciki? Karɓi kuɗin ka Daddy, kuma ko makarantar ma ba za ni ba, babu wanda zai sa ni kuma in ji." Alhaji Yaƙub cikin tarairaya ya ce, "Haba 'yar lele, Ba sai kin ce haka ba, kin san babu wanda ya isa ya takura miki a gidan nan. Shahida ta buɗi baki ta ce, "Umma, tashi ki koma ɗaki, ni zan tafi makaranta." Yasmin ta yi mata kallon banza. Alhaji Yakub ya ce, "To Alhuda Huda sarkin karatu, a zoka lafiya, mai mugun hali irin na uwarta, ku ci kanku." To masu sauraro, wannan shine babi na farko na shirin Hatsabibin Kishi. Ku tara da mu a wani makon domin jin ƙayataccen wannan labari.